Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri inda za mu tattauna kai tsaye game da abin da ya shafi harkar wasannin ƙwallon ƙafa Premier Ingila, musamman game da yadda aka murza leda tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma Arsenal a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, inda aka tashi da ci 3-1, inda wato Manchester United mai masaukin baƙi ta lallasa Arsenal. A wannan ɗakin namu muna tare da mutane mutum biyu, wanda ni Abubakar Muhammad Usman zan jagoranci shirin kai tsaye tare da
Abba Adamu Musa.
Da
kuma Umar Hussein Ciroma.
To, masha Allah. Da farko za mu yi duba kai tsaye ne kafin mu je kan tattaunawar ita tamu akan shi wasan. Za mu duba misali, kai Abba, bari mu fara ta ɓangaren ka. Shin ya kake ganin nasara ko kuma canji da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu baya ga yadda ta fara ma ita murza leda a kakar Premier ta bana, inda ta fara da rashin nasara har wasa biyu a jere?
Eh to, ni ba zan ce abu ne da ya zo min da mamaki ba, duba da cewa kowa ya san cewa sabon kocin su Erik ten Hag mutum ne wanda ke da hikima sosai a harkan tafiyar da wasan ƙwallo. Duba da irin nasarori da ya samu lokacin da yake club nashi na Ajax Amsterdam kafin ma ya zo Manchester. Amma sai dai da season ɗin ya fara, sai suka yi losing wasa biyu na farko, wanda sai mutane suka fara duba suka ce anya wannan abun kaza kaza ne, but sai gashi nan kuma an sake farfadowa. To akwai abubuwa dai da za a duba canji da ya sa wannan abubuwan suka faru, don tun da mutane na korafe-korafe cewa a defense na Man U akwai matsaloli da yawa.
Wato baya kenan, 'yan wasan baya kenan.
'Yan wasan baya na Manchester United akwai matsaloli, musamman ma shi captain nasu Harry Maguire. Mutum ne wanda ana ga kaman baya wasan da zuciya da kishi, kuma yana cika kurakurai da yawa wanda ke jawo irin ana shan su ƙwallaye da yawa. Don ka duba ƙwallaye da aka sha Manchester jiya na a season da ya gabata.
Kusan da dama kamar daga hannunsa ake samun matsala.
kusan za ga Daga wajen shi, har kocin ma ya zo ya sa mai tsaron ko goalkeeper din ya zama ma kaman kawai bai wannan ba.
Mai tsaron raga kenan. Ya zama kamar hanya dai.
Ya zama kamar hanya wanda kuma kowa ya san shi mutum ne wanda ya ƙware wurin kamun ƙwallo sosai. So amma da aka zo aka benca shi, kaga tun da aka benca shi, tun da aka daina sa shi, ya daina fara wasa, ya daina ma buga wasan ma, in ba wasan da aka buga na jiyan nan ba.
Wato aka daina sa shi.
Gaba ɗaya Man U ba su taɓa losing na wasa ba. So ni na ga aje shi ya kawo canji, sannan sabbin 'yan wasa da aka kawo, musamman Casemiro, su Eriksen, su Antony, duk da jiya ne wasan shi na farko, Da Malaysia da Lisandro Martinez, wannan zuwan su gaba ɗaya ya sa defense ɗin ya canza.
Malaysia. Martinez. Taimaka mutum sosai.
Amma ni abin da nake gani fiye ma da sayan 'yan tsaron bayan da aka yi da wasu 'yan wasan shine kishi da na gani a cikin 'yan wasan nan. Don daman tun can ba a san 'yan Manchester United da irin wani a'a wani yanka so wani mai, an san su mutane ne masu kishi. Ana ball ɗin ne da kishi da zuciya, haka ake samu har ka gani an samu ana samun nasarori.
Haka. To, Malam Hussein, bari mu dawo ɓangaren ka. Ita Arsenal ta fara kakar wasa, misali za a iya cewa da kafar dama.
Gaskiya.
Inda ta jera wasanni huɗu, kuma duk wanda ta kama za a ce kamar tana lakaɗa mai duka. To kuma sai gashi jiya an samu akasi. A ina aka haihu a ragaya?
To, ka san ƙwallon ƙafa shi ya gaji haka. Musamman yadda Arsenal ta fara wannan season ɗin. Eh, gaskiya kamar yadda ka faɗa, ta fara da kafar dama. Lallai ta fara da kafar dama saboda ta samu some new new changes a cikin team ɗin, sannan kuma 'yan ƙwallon da suke team ɗin, ko da dai akwai wanda an siyo still last season ne, amma ba su yi catch up ba. Amma wannan farkon yawwa, ba su
Irin kamar ba su kama yadda abin ya kamata ba.
Amma da aka ɗau wannan season ɗin kuma yanzu yake sun ɗan kwana biyu ana ƙwallo tare, sai suka zo sun san junansu sosai. Gaskiya kuma kaga match ɗin farko da suka fara ci Premier League, suka zo suka ci na biyu, suka ci na uku. Wayannan matches ɗin sun ba su ƙarfin gwiwan ganin cewa lallai lallai ya kamata su yi ƙoƙarin buga unbeaten.
Na'am, ina jin ka.
Ka gane ai? So wasansu da Man U, ɗan mishkilan da aka samu shine kaga suna da players da suke injury gaskiya, kamar su Thomas, yawa, kamar su Thomas Partey, kaga duk suna injury, yawa.
Sannan in ka duba da shi kanshi Martin Odegaard da ya buga wasan jiya, daga injury ya tazo, just fitness, bai ma da wani fitness sosai, amma kuma suna matuƙar buƙatan shi a match ɗin, sai sa suka fara da shi. Ka gane ai. Sannan ka duba yadda Man U ta juya masa salon wasan, ya zo musu da wani abu daban, saboda in ka kalla wasannin Arsenal na baya, suna cin wasannin, amma ba suna ci ba ne da possession, suna ci ne da contact goals. Misali, suna ci ne da ƙwallon mun afka, in kuka taɓa ƙwallo, ka taɓa ƙwallo, da mun samu dama mun diran muku, za mu yi making kuma zai zama goal.
Wato kamar a ce falan ɗaya ko kuma irin falan ɗaya ɗin nan.
Ka gane Yawwara. Yawwara. To, so jiya sun fara ƙwallon da wannan tunanin, amma kuma da yake Man U ɗin su ma wai mutum ne da aka san su da irin wannan abin da tile-tile.
Da irin wannan ƙwallon su ma su dama suke.
Yawwara. So kuma lallai Man U su suna buƙatan wannan match ɗin, musamman shi sabon coach ɗin nasu yana ƙoƙarin ya proving kanshi. Sannan ga ƙwallon da ya kawo, su ma kansu suna ƙoƙarin su nuna cewa lallai mun zo mu buga da gaske ɗin ne. Man U akwai wannan abu a cikin zuciyar yaran su. In ka kalla kamar Martinez, wannan yaron da ya buga musu 5 and 6, ka kalla wannan Malaysian, suna buga ƙwallo ne kamar irin suna ƙwallon a sansu ne yanzu. So suna jin abin a jikin sosai. Duk da dai Arsenal su ma suna da irin wannan ƙwallon, amma kuma na Arsenal ɗin ai sun nuna kansu tun farkon season. Ka gane ai. To su kuma na Man U ɗin yanzu suke kan gaban nuna kansu. To su gwabza, ana fara ƙwallo, Man U ta fara riƙe ƙwallo. In ka kalla farkon attack ɗin da Arsenal ta kai, sai da ya zama mago. Saboda yanda suke da hatsari a gaba. Sun wannan yaron Martinelli Da Gabriel Jesus da Saka suna da kyau sosai.
Martinelli. Musamman Saka.
In dai za a ɗau ƙwallo a sa kai, to lallai yaran suna cin ƙwallo.
Gaskiya sun
To Man U dabara da ta yi shine ta hana wa'annan yaran samun daman yin contact ball. Sai dai su sun dawo sun jira idan yaran sun taɓa ƙwallo, sun ban mu yaran taɓa ƙwallon. Abin da suke ƙoƙarin shine yawwara, sun bar mu yaran Yawwara.
Ma'ana sun ƙyale suna buga musu ƙwallo. Suna so da sun samu dama sai su kai hari irin ƙwallon
Yawwara. Su suka nema daman akan Arsenal ɗin. Maimakon su Arsenal su yi abin da suka fara tun farkon wasan. Da Arsenal su Man U sun ma Arsenal haka ne saboda daman ta suka jiki ta dinga bata wayannan ƙwallayen. Kaga duka ƙwallayen da Man U ta ci ai duka contact balls ne. Dukansu jari ka zuga ne. Wannan ya ba wannan, wannan yana ba wannan, sai ya fita kawai, sai ga an cire passing, sai ga player daga shi sai gola. Yawwara.
To, Malam Abba, bari mu dawo gare ka. Idan aka sake yin duba misali ga ita Manchester United da kuma Arsenal, ma'ana a ce kamar haɗuwa nawa suka yi zuwa yanzu, ma'ana ka gane, ko kuma a baya-bayan nan a ce sau nawa suka haɗu, Arsenal nasara nawa ta samu, Manchester nawa ta samu. Shin me za ka ce game da wannan?
Eh, ban da statistics ɗin nan dai, amma in ka duba record dai na wasa, yawan wasanni da Man U da Arsenal suka yi, Man U sun fi samun nasara akan Arsenal. Amma a wasanni na kwana-kwanan nan, an buga wasanni da yawa Man U ba su iya sun samu nasara akan Arsenal ba. Sai wurin ƙarshen last season da suka ci su wasa na ƙarshe. In ba haka ba sai dai ko a tashi can jaras.
A shekara ta 2019 kenan inda suka ci Manchester a biyu babu ko ɗaya ko?
inda suka Eh. So sai dai ka gani ko an tashi draw ko Arsenal su ci Manchester United. Amma yanzu abin ya canza don gaskiya ya jima.
So, akwai kuma wani abu, wani aka ce akwai wani abu da ya faru shine ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester kusan kamar shekara 6 a jere, duk sabon wasan da za ta yi da Arsenal a farkon kaka, za ka ga cewa da sabon mai horar da ƙungiya take farawa. To shin wannan yana da shin akwai matsala ne ko kuma a'a hakan ma yana taimaka ƙara samun nasara akan ita Arsenal ɗin da take yi?
Eh to, ka san Manchester United, ƙungiyar Manchester United sun samu nasarori sosai ƙarƙashin wato tsohon manajan su Sir Alex Ferguson, wanda ya ɗauki Premier League ana kamar 13 ne ko during era nashi. Sai da ya tafi kusan kamar team ɗin rugurgujewa ta yi.
Sai ya rushe gaba ɗaya.
So daga lokacin bata sake samun kafanta ba.
Ake ta
Sir Alex ya ba da cewa a ɗauki David Moyes, David Moyes ya zo bai ma jima sosai ba, ya gaza, aka kawo Louis van Gaal, Louis van Gaal ma ya zo dai gwada nashi bai yi ba.
Su Solskjaer.
Sai aka kawo Mourinho, wanda ana ga shi ma zai gyara. Mourinho ma shi ma bai samu ya wannan ba, aka zo har su Solskjaer, har su Michael Carrick, har su Ralf Rangnick, har sai yanzu aka zo.
Har dai aka zo shi kan yanzu Eric
So an yi ta canja Kwace-kwace.
A cikin shekara nawa suka wannan?
A shekara 6 sun yi canza mai horar da ƙungiya kusan guda shida.
Kusan guda shida. So wannan shi yasa kusan duk farkon season ɗin za a buga wasa za ga wani sabon koci ne. Don kocin can an kore shi ko kuma wannan an kore shi.
Ko wani abu.
So shi yasa dai. So amma yanzu dai za 'yan Manchester United za su ce eh, yanzu dai an fara samun canje-canje, don in ka duba yanayin wasan, ba wai nasaran kawai za ka duba ba. Za ka duba na ɗaya kishin da 'yan wasan suke bugawa da shi. Za ga suna bugawa ne da zuciya kamar eh, lalle muna so mu ci wasan nan, wanda a baya bayan nan ba mu ga irin waɗannan abubuwan nan akan fili ba. Za ka ga wasan defense ɗin kan kusan, wato tsaron wurin baya, wurin tsaro na baya, za ka gani kusan haushi ma kawai za ka na ji, don za ka ga irin kurakurai da bai kamata ma ka gansu ba. Tsakiyar ma gashi nan kawai kamar raga ne.
Sosai.
Amma ya zama hanya ne, ya zama hanya ne. Duk wanda ya zo kawai za ka gani kawai hanya ne. Kusan ƙanana ƙananan clubs ma za ga kamar last season, wurin ƙarshen last season, Brighton suka ci Man U huɗu, suka ƙara cin su huɗu.
To, misali, Malam Musin, bari mu da ɓangaren ka. Arsenal ta samu rashin nasara a wannan wasan. So, shin kana ganin wannan rashin nasarar zai iya shafarta ya sa irin karsashin da ta fara wannan kakar wasa ta bana irin ta daina, ko kuma a'a, hakan zai sa ta sake zage damtse wajen ganin cewa ta ci gaba da jan ragamar teburin Premier League din?
To lallai ni dai zan ce gaskiya wannan rashin nasarar da suka samu na jiya, rashin nasarar da Arsenal ta samu na jiya ba zai sa ta dawo kuma ta ji cewa ba za ta iya ta ɗauka Premier League ba ko ba za ta iya ta dage ba, saboda tsakanin wasan Arsenal da Man U, kamar yadda Abba ya faɗa, ba abin da aka fara gani ba ne yau. Sun daɗe suna gwabzawa duk da rashin kyan Man U a cikin wayannan shekarun nan. In ka lissafa za ka ga cewa duk wasan da za su buga tsakaninta da Man U, nasarorin da Arsenal ke samu kaɗan ne. Ka fahimta ai? To dama wannan abu ne wanda irin a derby ɗin kuma suna da, kuma kaga tumatumai irin wayannan na ƙwallo suna da irin wannan record ɗin da za a ga cewa an dage ana abu ɗaya kullum. Dama muna da kishin juna a zuciya, mun haɗu muna jin kanmu kamar muna faɗa ne, amma kuma za a ga yawanci akwai team ɗin da suka fi samun nasara a kai. Ka gane ai? So Arsenal gaskiya tana form yanzu, kuma ban tunanin dan an ci ta wannan karan za ta ji cewa gwiwanta ya karaya ko kuma ba za ta iya ba.
Kana tunanin Arsenal za ta iya ɗaukan gasar Premier League a wannan bana, a wannan shekara?
Ban ce za ta ɗauka kai tsaye ba, amma idan kuma ta ci gaba da abin da ta fara a farkon season, 'yan ƙwallonta ba su samu matsala ba, lallai za su ba da mamaki wannan shekara.
Abba, ya kake ganin Manchester United a bana?
Eh, to zan fara, ina so dai man fara bayani in ƙara akan abin da ya faɗa akan Arsenal ɗin nan. Gaskiya Arsenal batun ɗaukar Premier League na bana gaskiya zai musu wahala. Shine gaskiyan dalilin, shine wannan wasan da suka yi da Manchester United this season shine kusan wasa na farko da za a ce an gwada su.
Sun kara da wani babban, wata babban ƙungiya.
Don ka duba clubs da suka ci a baya, su Crystal Palace, sun ci su Fulham.
Amma sun buga fa kamar da Leicester City, kuma Leicester kaga ba za a ce ta ma karamar
No, Crystal Palace, kaga Crystal Palace wani season ai suna da kyau.
This season, wannan season ɗin nan wasa ba su ci wasa ko ɗaya ba, wasa ɗaya Su ne yanzu suke
su ne na ƙarshen tebur.
suka yi
ƙarƙashin tebur. So yanzu dai Arsenal dai da aiki a gaban su, yanzu ne lokacin da za su nuna eh lalle, don dama su kansu dai in ka tambayi Arsenal za su ce
Amma wasu suna tunanin cewa Arsenal za ta iya yin ƙoƙari, musamman masu hasashe ko kuma masu yin tsokacin harkar wasanni. Dalili ko shine ana ganin cewa Arsenal ta sayi wasu 'yan wasa waɗanda suka taimaka mata wajen haɗawa da tsofaffin 'yan wasanta, ma'ana ta ƙara kwalliya akan wadda take da shi. Misali, kaga kamar lamba ukunta, ta sayi Zinchenko daga Manchester City, kaga gogaggen ɗan wasa ne. Ta ɗauko kuma misali Gabriel Jesus, shi ma daga Manchester City, kaga gogaggen ɗan wasa ne. Sun ɗauko wani
Saliba, yaran da suka daɗe ana yi da su dama a hankali.
To dama kuma sun ɗaɗɗauko su 'yan bal kamar Odegaard daga Real Madrid, Thomas Partey daga Atletico Madrid. To zaka ga waɗannan idan suka ɗan haɗa su da wasu, to zaka ga kamar za a ce sun ƙara ƙarfi.
Kuma dama abin dubawa shine, ka gane, last season in ka kalla yawancin wasannin Arsenal a season ɗin baya da suka dinga wucewa, abin da yake rage musu point sosai su ne ƙananan team, ba manyan team ba. Arsenal, in ka kalla wasannin Arsenal, misali ka cire Man U, ka kalla wasannin Arsenal da Chelsea, za ka ga Arsenal na cin Chelsea ko ƙananan team na cin ta.
Okay, ba manyan ƙungiyoyi ba.
In ka kalla wasannin Arsenal da Man City, Za ga ana buga game.
Tana ƙoƙarin haka. Arsenal tana iya Ana buga ƙwallo sosai.
Yawwa, da za ga Arsenal takan ci Man City. Tana cikin wannan form ɗin, amma kuma Arsenal za ta ci Man City. To timatiman da suke rage ma Arsenal form wanda suke kalubalantar Arsenal, kaga most especially kamar irin su Crystal Palace da suka fara da su wannan season ɗin.
Irin irin na tsakiya tsakiyar nan zuwa ƙasa ƙasa.
Kaga Leicester sun season ɗin da ta ci Premier League. Har wannan season ɗin, last game, last four games ɗinsu da suka buga da Arsenal, yawwara An yi kunnen doki guda biyu, sannan guda ɗaya Leicester ta ci, guda ɗaya Arsenal ta ci.
Wasanni huɗu da aka yi kenan na baya baya.
Amma kuma ga yanda ɗayan ma da Arsenal ta ci 1-0 ne ina ga. Amma ka kalla wannan wasan da aka buga last, Ta ci Leicester da kyau.
Huɗu fa ta ci ta.
Ta ci Crystal Palace. Ka gane ai?
Kuma ta ci, ta buga ƙwallo.
Yawwara duk yara yaran nan da suke dan ba su matsala ciwon kai sun dake su wannan season ɗin. Kuma matsalan da suka samu yanzu, sun haɗu daman da Man U wanda an daɗe dama ana buga, kuma an sanya wasan yake.
Ana buga, Kuma Manchester ɗin tana ƙoƙari.
Kuma kowa ya kaka yanda In ka kalla yanda wasan jiyan ya tafi, ka san wani abu da an bada goal ɗin da Arsenal ta ci farkon fara wasa.
Da farko To wasan zai zama wani abu ne.
Man U ba za ta iya cin wasan nan ba. Saboda a lokacin Man U za ta ce za ta fita ta danna Arsenal. A lokacin kuma Arsenal za ta fara ƙwallon contact.
A lokacin kuma Arsenal za ta ƙara mata.
Kuma in dai Arsenal za ta kai ƙwallo zare, wallahi zai wuya ka ga ba su yi making ba.
Gaskiya da farko in ka duba wasan
Ka gane ai? To wannan ƙwallon da bai faru ba shine kawai ya taimaka mu wasan ya balance.
Eh, ni ma na yadda akan cewa da an ba su wannan ƙwallo na farko da suka cin nan, da zai iya kila canja sakamakon a ƙarshe. Amma kuma in ka duba, Arsenal sun zo sun rama da aka ci na farkon. Kuma suka zo ma suka ƙara danne wasan. So ba zan ce wai ya rage musu kuzari sosai, because bayan sun ci sun rama ɗin nan, aka je ana tafiya kunnen doki. Ai sun ma danne wasan ai.
Sun ɗan matsawa sun ɗan matsawa Manchester lamba.
Ai yunwan da suka nuna shi ya ba wa Manchester damar su kuma su ci wasan. Wannan yunwan da suka nuna.
Malam Abba, A gurguje, ya kake ganin Manchester United a bana? Shin za ta iya lashe gasar Premier Ingila ko kuma a'a za ta ƙare a matsayin huɗu daga cikin mutanen da za a goga da su?
Eh, gaskiya ni dai ina a gani na, a nawa ganin Manchester United za ta zama ɗaya dai daga cikin mutane huɗu da suke sama.
Ba lallai ta lashe gasar ba.
Eh, batun lashewa kan ni in ka tambaye ra'ayina, ba Manchester United duka da Arsenal, ina ga kai top 4 ɗin nan da ake faɗa abu ne da zai zama wasa ne
Wato ba za ba za a gane maci tuwo ba kenan dai a sai miya
sai miya ya amma wanda dai yanzu suka nuna kansu cewa gaskiya zai wahala sai an dage a kama su kwa wannan nasu ne gaskiya Manchester City. Dan daman suna da kyau, suka sake karawa da wanka this season. Kana ga dan wasa ɗaya a cikin su yana da ƙwallo 10 bayan wasanni shida. So ya nuna cewa su lalle gaskiya kuma tun daman baya ga sun nuna. Gashi ne yanzu ma sun ci gaba. So top 4 ɗin zai zama da wannan, amma Man City dai ina ga za su zama su suka fi kowa
Su suka fi waƙa ƙarfi kenan.
Chance na cewa za su iya fitowa.
Duba da yanayin ƙwallo da suke da shi da
Babu kowane ƙungiya tsada duniya
Yanayin ƙwallo da suke. Amma batun Arsenal, Manchester United, ina ga za su yi ƙoƙari dai su zama ɗaya daga cikin huɗu.
Za dai su ƙoƙari. Wanda dai za su samu damar zuwa gasar zakarun Turai a shekara mai zuwa kenan.
Gasar zakarun Turai.
To a gurguje, Malam Muhsin, menene kiranka ga magoya bayan Arsenal? Cikin daƙiƙa 30.
Magoya bayan Arsenal.
Me kiranka gare su?
To, a ci gaba da sa rai.
To. Malam Abba.
Eh, a sannu a sannu.
A sannu a sannu za a ci magaci.
Kunkuru zai je inda jirgin sama ya je.
To fa.
To.
Malam Abba, gare ka. Menene kiranka ga magoya bayan Manchester United?
Eh to, nawa dai shine wato an fara samun nishaɗi a wasa. So a ci gaba da sa ido, ni a nawa gani cewa gaskiya bana ɗin ba za a samu kunya kan ba za a shiga kunya kamar yadda aka shiga.
Ba za a samu ba za a ji kunya ba kamar yadda aka samu a baya.
Ji baya, eh.
To shikenan. Duka duka a daidai wannan gaba za mu kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin waɗanda suka haɗa mu da ku kuka ji shirin ya zo rangadadau kamar yadda kuke ji, Abdullahi Umar da kuma sauran abokan aiki, wato Abba Adamu da kuma Muhsin, ni Abubakar Muhammad Usman nake cewa sai mun sake saduwa da ku a wani lokacin. Bisalam.